Da wani ibtila'i da ya faru a ƙaramar hukumar Tudun Wada a wajen rabo na kabaki kabaki da ake magana amma na tsiya.
Shi ne abin da nake
Tudun Wada, wadda ɗan majalisar dokoki na tarayya wakiltar Dogo da Tudun Wada ije iya ƙaramar hukumar Tudun Wada. Amma abin mamaki, abin baƙin ciki, abin alhini, abin a gudu a daina zama shi ne ifara ƙaramar hukumar Tudun Wada. Amma abin mamaki, an zo an yi abin da aka ga ɗaya daga cikin personnel na ma'aikatan civil A ƙaramar hukumar Tudun Wada, dan gidan Haruna Yuna yanzu marigayi, wanda shi ma yau ya zama marigayi.
Dan haska.
Abin tambayar a ƙaramar hukumar Tudun Wada shine, mu 'yan ƙaramar hukumar Tudun Wada kullum abin arziki ba za a kawo mana ƙaramar hukumar Tudun Wada ba. Abin tambayar a ƙaramar hukumar Tudun Wada shine, duk abin da ya zama na arziki ne zai kai Doguwa, amma duk abin da ya zama na tsiya ne sai a kawo mana ƙaramar hukumar Tudun Wada. Abin takaici, abin baƙin ciki, a ce wakilin ƙaramar hukuma da aka zaɓa tsawon shekara 20 babu aiki 20, amma muna da koke-koke na rasa rayuka da shuka da manyan rauni, wanda ko ni da nake tsayan nan ina da rauni a jikina da karaya da kona mota da komai daga mutanensa. Amma abin mamaki, yau har ya zo gidan rediyo, Alasan da babu kunya, Alasan da babu tsoron Allah, Alasan da bai san ma za a tambaye shi ba, tsammani ke duniyar kawai kamar tenuwa ce, in ya gama an gama ta. Tsammani ke duniyar ba za a tambaye shi ba, tsammani ke kawai shi in shi ne ya isa. To ina so isa sani dukkanin abin da yake sani, isa ne Allah subhanahu wataala yana kallo, kuma Allah subhanahu wataala yana madakata. Abin da yafi damu yan karamar hukumar Tudun Wada, hatta mutanen da suke bin sa, dukkanin abin da izo na tsiya sai an kawo karamar hukumar Tudun Wada, amma dukkanin abin da izo na arziki sai kai karamar hukumar Doguwa. Amma yan Tudun Wada marasa kishi suna tare da shi, yan Tudun Wada marasa tunani suna tare da shi, yan Tudun Wada makiya karamar hukumar Tudun Wada suna tare da shi. Amma sun yarda cewar wannan rasa rayukan da aka yi, musamman na yau ɗin nan a watan azumi, ranar Juma'a, wata shi shahada masu ya zaɓi kalan wacce yake so.
Goma ƙarshe.
Ya fito aikin al'umma, sannan ya fito ran Juma'a, sannan ya fito da azuminsa, amma sakamakon da ya samu daga wakilin da ake cewa an zaba shine ya rasa rayukan su ta sanadin wannan.
Allah tsine mai albarka.
Kuma abin Baƙin ciki da na sani shine shi Alasan har ya fito ta kafar yada labarai ina cewa yan fashi ne suka je sai kai hari ko yan bandit. Wanda duk yake wannan abin, Ubangiji Allah ga ka gashi nan. Wanda duk yake wannan abin, Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen sa.
Amin ya Allah.
Wanda duk yake wannan abin, Ubangiji Allah ka nuna masa iyakarsa.
Amin ya Allah.
Wanda duk yake wannan abin, Ubangiji yadda ka janye tallafin aka sa aka janye tallafi a Najeriya, kowa ya shiga damuwa, Allah ya janye mata tallafi.
Amin ya Allah.
Allah ya saka mana.
Amin.
Allah ya saka mana.
Amin.
Allah ya taimaki karamar hukumar Tudun Wada.
Amin.
Allah ya bi mana kadi kuma shugabar karamar hukumar Tudun Wada ga ta tsaye, komai dare za mu tsaya sai mun tabbatar da cewa an cire wannan bulletin, sannan a gane na gidan waye, sannan na waye, sannan waye ki harbin.
Amin.
Sannan ina so mu sani cewar Hajiya Sa'adatu a tsaye take wajen kare haƙƙi da dukiyoyin al'ummar Kuma irin rubutun da aka yi a kakar zaɓe ta 2023, yanzu rubutu ina hannun masoyiyar karamar hukumar Tudun Wada, ba hannun bara gurbin mutanen Tudun Wada ba.
Allah ya saka mata alkhairi. Allah ya ji kan iyayenta. Gaskiya ne.
Wanda su ma da suke wancan rubutun suka ce ba a yi komai ba, suka ce ba a kashe kowa ba, suka ce ba a kona kowa ba, suka ce ba a yi komai ba, su ma gashi nan sun tsinci Litinin ɗinsu a Talatar su. Suna tabbatar muku da cewar Allah ba zai bar wannan zaluncin da aka yi mana dan arzikin wannan watan, dan arzikin wannan watan. Ita kuma da ta tsaya akan haƙƙin kare haƙƙin al'ummar karamar hukumar Tudun Wada, Allah ya miki katanga da dukkan wani azzalimi. Allah ya ji kan iyayenki kamar inda kika tsaya.
Amin ya
Idan kuma magana ce ta empowerment, Hajiya Sa'adu ta yi empowerment har kala guda shida a karamar hukumar Tudun Wada.
Ba a taɓa zagin wani
ba. A kashe wani ba.
Gaskiya ne.
Ko taka wani ba a yi ba. Ko satin nan mun yi empowerment na mutum 1,100 da ƙwaya ɗaya, amma babu ko da taka mutum da aka yi, kuma an amfana marayu, zabiyoyi, kurame, guragu, sannan da ba su buƙata ta musamman.
Kuma muna nan muna godiya.
Amma dai a karamar hukumar Tudun Wada da kuɗin zai bayar da gaske, wallahi al'azim da zai kai. Amma Allah yana kallo, Allah kuma zai saka mana. Amma kuma ina tabbatar muku cewar wallahi al'azim wannan karan ba za mu bari ba. Mai girma shugaban karamar hukumar Tudun Wada tana tsaye a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, kuma sai an biyo yan karamar hukumar Tudun Wada haƙƙinsu.
Insha Allah.
A nan nake amfani da wannan damar domin mutane su ji muryar ku cewar kuna so a biyan ku haƙƙin ku?
Insha Allah.
Kuna so? Mana adalci mu yan Tudun Wada.
Ai mana adalci, muna roƙon a